A yau mun zo kan mawdu'i na ƙarshe, wanda shine daga shi zai sai zama na cewa an rufe shafin mabhasin tauhidi da abin da ya shafi Allah madaukakin sarki. Daga nan kuma sai mu tafi zuwa ga mabhasin nubuwa, wadda wannan mawdu'in kuwa ba kowane mawdu'i ba ne face mawdu'in i'tiqadin mu, imanin mu, aqidan mu akan taklifi. Ma'ana taklifin da Allah madaukakin sarki yake ɗora wa mutane, menene imanin mu akan wannan taklifi din, me muke ƙudurcewa? Wanda kamar yadda muka saba a darussan baya, mukan yi tatsarruki zuwa ga ra'ayoyi mabambanta in akwai a mas'ala din, wanda za mu ga kaman al'ada a wannan ɓangare ma muna da ra'ayoyi guda uku, wanda duba zuwa ga cewa wannan far'i ne, baya cikin usulul i'tiqadiyya, bal yana cikin furu'i ne, ba yana cikin usulul i'tiqadiyya ba. Na'am, mutum zai yi imani da shi, amma duba zuwa ga cewa al'amari ne da ya shafi al'amarin imani, amma baya cikin usulul i'tiqadiyya. Daka imanin mu akan wannan mas'ala da kuma imanin sauran makarantu shine abin da za mu yi tatsarruki zuwa gare shi, wanda za mu ga a wannan muhalli din muna da ra'ayin malaman Asha'ira, wanda suke ganin cewa taklifi na Allah madaukakin sarki ba shi da bukatan hadafi, ba shi da bukatan garazi, ba shi da bukatan a ce wai Allah madaukakin sarki yana nufin abu kaza ne shi yasa ya wajabta abu kaza, ko ya haramta abu kaza, ko ya sanya abu kaza ya zama mustahabi. La, su a wurin malaman Asha'ira ba bukatan ta'lilin hadafi, ko kuma ba ma hadafi a taklifi da Allah madaukakin sarki yake ɗora wa mutane. Kenan in muna son mu fito da shi fili, za mu ce inda zaka tambaye su me yasa Allah madaukakin sarki ya wajabta sallah, su ya ga dama haka kawai, ba wani hadafi da Allah madaukakin sarki yake da shi akan wannan sallah da ya wajabta, ba wani garazi, ba wani abun da yake nufi, haka kawai zai ce ma haka kawai, ba wani dalili. Ma'ana ba bukatan ya zama na cewa sai an ce akwai maslaha a cikin sallah, ba buƙata. Ma'ana abun da Allah ya yi umarni da shi ko kuma abun da Allah ya yi hani zuwa ga aikata shi, duk waɗannan abubuwan ba sa bukatan a ce wai akwai maslaha ko akwai barna da Allah madaukakin sarki ya so a samu maslahan ko ya so a kaucewa barnan, sai ya ce ayi ko kar ayi. Kawai haka yake al'amarinsa, kamar yadda suke faɗa, kamar yadda za mu gani abun da malamai za su abbara. Wannan yana kai mu zuwa ga taklifi, cewa abu Allah ya wajabta abu ko ya haramta abu ko ya zama ya maida abu mustahabbi ko ya maida abu makruhi, zai zama a banza ne kenan. Ma'ana zai zamo wannan ra'ayin zai kai mu zuwa ga cewa Allah yana abubuwan sa, wa iyazu billahi, a banza, ba tare da hadafi ba, ba tare da wani gharadi ba, ba tare da wani abu da zai zama na cewa akwai maslaha ko barna da ake buƙata a samu ko a kauce masa ba. Wannan shine ra'ayin malaman Asha'ira akan wannan mas'ala, wanda za mu ga wannan ra'ayi ne da yake a fili batacce ne. Saboda mene? Duk wani ra'ayin da zai kai ya zama na cewa ayyukan Allah madaukakin sarki sun zama a babin wasa, saboda mutum ya yi abu ba tare da hadafi ba sunansa wasa, sunansa zai zama ya shiga layin shirme da shiririta, wanda kuma ba yadda za a yi mai hankali ya karɓi wannan a haƙƙin Allah madaukakin sarki. Wannan su ne makaranta na farko. Sannan sai makaranta na biyu, Mu'tazila da wasu daga cikin mutakallimin na Imamiyya, wanda suke ganin cewa a wannan ɓangare din suna ganin cewa su kuma hadafi da garabi na taklifi shine bayi su amfana, bayi su amfana da wannan abubuwan, ta fiskacin cewa abinda Allah ya wajabta to bayi za su amfana da maslahan da ke cikin wannan abun da suka aikata din. Sannan mene? Abun da Allah madaukakin sarki ya haramta, bayi za su amfana yayin da suka nisance shi ta hanyar kuɓuta daga barnan da ke cikin wannan aiki. Kamar misalin sallah da azumi da sauransu da sauransu, za mu ga in mutum ya yi iltizami da su, to duk wani amfanuwa da ake samu yayin da aka yi sallah mutum zai same shi. Sannan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya hana su, shan giya da sauransu, iyazu billahi, za mu ga cewa yayin da mutum ya nisance su zai amfana da wannan al'amari din. Wannan shine ra'ayinsu, duk da cewa wannan ra'ayin baya lizimtan cewa, baya nuni zuwa ga, baya kaiwa zuwa ga naƙasa, baya jingina naƙasa kai tsaye zuwa ga Allah madaukakin sarki, duba zuwa ga cewa.